من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahab rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja a kanmu, hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da duk abin da muke karantawa. Umarni da ke wannan littafi Allah ta'ala ya ba mu ikon aikatawa. Hani da ke ciki ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon nisanta da hannuwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga iyayenmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani abin da zai haɗa mu da su a gidan aljanna Allah ya ba mu ikon yi. Dukkan abin da zai raba mu da su a gidan aljanna Allah ya ba mu ikon nisantansa. Ina mai farawa da mana ta'aziyya na rasuwar babban malaminmu kuma uba gare mu kuma jagora na al'umma, Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da Dr. Ahmad Bamba rahmatullahi alaihi. Musamman muna ta'aziyya zuwa ga ɗansa da yake kuma amininmu a wannan wuri, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a wannan senta da kuma wannan masallaci, a Sheikh Abdallah Ahmad. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa malam, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Muna masu ƙara maimaita ta'aziyya duk da cewa jiya muna tare da su a Kano ɗin wajen ta'aziyya, muna ƙara maimaitawa da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Yana cikin bayin Allah da muka daɗe muna amfanuwa da karatunsu. Na fara sanin sunansa ina ga wajen 1986, kuma a wannan lokacin ta hanyar karantar da hadisi da yake yi ne. Tun a lokacin ya fara Sahihul Bukhari, ya sauke, yayi Muslim, yayi Abu Dawud, yayi Tirmizi, yayi Nasa'i, yayi Ibn Majah, Ya yi Sunanin Darimi, ya yi Dara Kutini, ya yi Muwatta Malik, duk waɗannan manya-manyan takardun addini ya karantar da su daga farko zuwa ƙarshe. Kuma ya zo gina babban masallaci, ya yi makaranta, ya yi shopping complex, duka da sunan Darul Hadith. So waɗannan irin bayan Allah, baya ga wannan ga wani shehin malami da ya rasu a Saudiya, iya cikin manya-manyan malamai na duniya, kuma memba ne a cikin Majalisu Kibaril Ulama. Yana cikin wanda suke ba da fatawa na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, Fadilatu Sheikh Salih Al-Luhaidan. Bai wuce kwana shi ma kaman 5 ba haka Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Rasuwa ta malamai yana daga cikin mafi girman musiba da Allah ta'ala yake jarraba al'umma da shi. Duk wata al'ummar da Allah ta'ala yake ɗauke malamanta suke rasuwa, bil haƙiƙa yana jarraba ta da musifa mai girma. Kuma dukkan wani malami ɗaya da ya tafi, sai kaga wata irin baiwa da Allah ta'ala ya masa da wani kariya da yake wa addini ta wannan ɓangaren ni'imar da Allah ya masa, wanda yana da matuƙar wahala kaga mai iya kwatanta kaman abin da yake yi. Malamai da yawa sun rasu a ƙasar nan, idan muka bi ɗaya bayan ɗaya za ka ga sun bar giɓi mai girma, ko ta ɓangaren haƙurinsu da haɗa al'umma da samar da unity tsakanin al'umma, ko wajen juriyar karantar da sunna da tsayawa akan gaskiya, ko wajen ƙoƙari na ƙoƙarin ba wa addini kariya. Kowane ɓangare ka duba akwai malamai da dama da Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsu, kuma duk wanda ya tafi yana da matuƙar wahala ka ga a wani janibin wanda ya maye gurbinsa daidai wa daida, sai dai a kwatanta. Shi yasa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mutuwar malamai daga cikin mafi girman musifa ga al'umma. Kuma in ana ɗaukar ran malamai, abin da addini yake nuna mana shine cewa Allah yana ƙwace ilimi a hannun al'umma. Za a yi ta kwacewa ta ɓangaren ɗaukar ransu. Manzon Allah ya ce har a waye gari duk duniya ba malami, sai dai a bar jahilai su yi ta kace na ce a social media, amma duk wani malami ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka duba hadisi na Bukhari, hadisi na 100, manzon Allah ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi a wannan hadisi da ke Bukhari na 100 ya ce Allah bai ƙwace ilimi a duniya ta ɓangaren miƙa hannu ya kwata ko ya fisge, sai dai Allah yana ƙwace ilimi a duniya ta ɓangaren ɗaukar rayukar malamai. Walakin yantazi'uhu bi qabdil ulama, zai ta ɗaukar rayukan malamai, wannan ya tafi, wannan ya tafi, wannan ya tafi. Yace hatta idza lam yubqi aliman, sai a waye gari duka duniya babu wani malami da ya saura. A lokacin ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, sai mutane da ba san ilimi ba sai su ɗauki jahilai a matsayin malamai. Musamman a yanzu akwai kafofin da suka mai da mutane, mutum bai taɓa karatun addini ba sai ya zama malami. Me dalili? Yana da intanet mai ƙarfi, yana shiga Google, komai zai shiga yi Google. Fatawar da zai ɗauko bai sani ba ta su wane ne, a'a wasu bai sani ba, kawai ya shiga Google ya yi Google shikenan sai zai ce to ga hujja. To waɗannan sai a bar mutane da su malaman Google. Shine ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, mutane sai su riƙe wasu shugabanni a matsayin malaman su jahilai. Fasu'ilu, sai a riƙa tambayan su, fa aftau bi ghairi ilmin, sai su riƙa ba da fatawa babu ilimi. Fa dallu wa adallu, sun bata kuma sun batar. To haka duniya za ta koma. Wannan bushara ce marar daɗi. Akwai ran da za a wayi gari a duniya duk duniya ba malamin addini. So a lokacin sai a bar jahilai sai su saka rawani, sai su zama su ne masu ba da fatawa. Yanzu wani ka bashi alu an baki wauzal ko alu alifun ba'un ta'un zuwa ya'un ba zai iya karantawa ba, amma duk matsalan addini sai ya sa baki a cikinta. Kuma bai taba karatu ba, kuma ba inda ya taba zuwa ya karanta, amma in dai matsalan addini ne to sai ya sa baki. Masu ilimin ma mahaddata Qur'ani, masana sunnoni din, su ma yana ga zai iya ja da su, amma ko bai taba yin karatun ba. To wannan shine alamar lalacewan al'umma. Duk wani malami ɗaya da ya tafi, to yana da matuƙar wahala kaga al'umma ta ƙara kusanci da ilimi bayan tafiyarsa. Kuma tun daga zamanin sahabbai haka duniya take zama har a yanzu. Ilimin raguwa yake yi, aiki da ilimin raguwa yake yi, adadin malamai raguwa yake. Duk sahabbai malamai ne, Tunda suka kare, an taɓa wani ƙarni mai albarka da ilimi irin nasu? Ai babu shi. Tabi'ai suka biyo bayan su, atba'u tabi'ina suka biyo bayan su. Mu yanzu in banda dan wayewar suna da Allah ya kawo a ƙasar nan shekara 40 zuwa 50, ai babu irin dan waken da bai ba a ƙasar nan saboda jahilci. A ƙasar nan akwai lokacin da ake sanya abinci akan rumfa a dare akan Allah zai zo ya ci. Kuma wanda suka saka wai imani yasa suka yi, sun ajiye wa Allah abinci. An yi haka a ƙasar nan. Wataƙila wani ne bai san an yi ba. Aure da ba iya daura shi ba a ƙasar nan. Sadaki ma ba a bayarwa. Duk inda ka ji mace an ce da ta annabi, babu sadaki. Kawai a kuskure aka fasara musu hadisan sadakatun jariya, aka ce sadakatul jariya, aka mai da shi mudafun wa mudafun ilaihi. Maimakon sadaka mai gudana sai aka ce sadakan budurwa. Kakanninmu suka yi ta ba da ‘ya'ya kyauta babu sadaki, wanda wajibi ne a musulunci. Yaushe aka iya sallah? Sallah kanta yaushe aka fahimce ta sosai? So waɗannan al'amura, rasa malamai fitina ce. Mun rasa manya-manyan malamai a ƙasar nan daga shekara 17 zuwa yanzu. Allah ne kaɗai ya san irin asarar da aka mana. A duk duniya mafiya girman malamai da ake da su, wallahi sun tafi, babu kamar su. A zamaninmu don ana maganar ilimi aka ce Sheikh Muhammad Nasir, Sheikh Abdulaziz bin Baz, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin. In ka zo wajen Misriyun aka samu irin su Sheikh Sayyidi, aka zo aka samu irin su Sheikh Sayyid Tantawi da makamantansu, wa ka sake ji kamar su? Yanzu a ɓangaren ƙurra, tunda aka yi irin su Mustapha Ismail, su Khalil Husari, su Abdul Basit, su Siddiq Manshawi, irin su Mahmud Aliyu Banna, su Mahmud Banna, wa ka sake ji kamar su? Sai dai a kwaikwaya. To wannan sunna ce ta Allah ta ɓangaren ɗauke ilimi, shine za a yi ta ɗaukan mutanen da ba za a iya maye gurbin su ba. Mafhum? Tayyib, to haka Allah yake, kuma malamai ba haka za su zauna ba, za a ci gaba da ɗauka. Yanzu muna tare da saura. Akwai da suke malamai ne bi ma'anar kalma a Najeriya, amma ba za mu tabbata da su ba, lokaci ne. Kuma in suka tafi ba za mu samu kamar su ba. Kuma wannan sunna ce ta Allah. Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce idan malami ya rasu, sama da ƙasa suna kuka na tsawon kwana ɗaiɗai gare shi, kwana 40. Saman nan sai ta yi 40 days tana kuka, ƙasan nan sai ta yi 40 days tana kuka. Sa'idu ibn Jubair alaihi rahmatullah ya ce duk inda malami ɗaya ya rasu, akwai wata ƙofar gaskiya da Allah ya kulle a duniya, har abada ba za a buɗe ta ba. Ya tafi da wata ƙofa ƙwaya ɗaya ta gaskiya da kuma ba za a ƙara buɗe ta ba. To kaga sama da ƙasa su yi kukan kwana 40 akan rasuwar mutum, ai babbar magana ce. Mafhum? Tayyib, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka riga su duka a malamanmu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke ‘yan baya, Allah ta'ala ya ba mu ikon amfanuwa da karatunsu, daidai ɗinsu Allah ya amsa musu, kuskurensu Allah ya yafe musu. Na biyu kuma ina ƙara bayani, akwai takaddu da aka kawo na birrul walidai. Wasu daga cikin ‘yan uwa a nan mutum biyu sun ɗauki nauyin ƙara bugun copies guda 500, su ma duka an raba su ne fi sabilillah. Sun yi a matsayin sadakatun jariya wa mahaifa. Allah ya kai wannan zuwa ga ladansu da kuma ladan zuwa ga mahaifan nasu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ta'ala mu ma ya ba mu ikon yawaita aikin alkhairi ta kowane irin ɓangare. Na uku, akwai abubuwa da suka faru a jihar Zamfara na ‘yan uwanmu da Allah ta'ala ya sa ‘yan ta'adda suka kashe su. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ta'ala ya yafe musu, Allah ta'ala ya sa can yafi nan. Waɗanda suke ta'addanci, idan akwai rabuwan za su shiryu, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, muna roƙon Allah ta'ala ya kaskantar da su, Allah ya walakantar da su, Allah ya tozartar da su. Kuma Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su da ƙarshen dukkan musifu da ke kawowa cikin addini da al'umma gaba ɗaya. Waɗanda alhakin abin yake kansu a matsayin jami'an tsaro da shugabanni, Allah ya ba su ikon kawo ƙarshen wannan fitina din. Allah ya ba su bakin zara. Abinda za su iya, Allah ta'ala ya tilasta su su yi shi. Abinda ba za su iya ba, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙe musu, ya ba su ikon yi, ya kawo mana ƙarshen dukkan waɗannan jarrabawa da ake ciki. Gaba na ƙarshe, akwai tambayoyi. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya ta ita ce mutum ya mutu. To, na fi nutsuwa a ce ya rasu. Ban sani ba ko Hausan nawa ne da naku da ɗan bambanci. Amma kalmar rasuwa a Hausa ta fi nuna kusanci da tsammanin rahama. Yawwa, a harshen Hausa fa kenan, ba a Larabci ba. A Hausa kalmar mutuwa kuma ta fi nuna kamar an yi mushe ne. So na fi nutsuwa da a ce ya rasu ko ya koma zuwa ga Allah ko ya yi wafati ko ya riga mu gidan gaskiya, gidan da kowa sai ya je shi. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya samu je a sa'a. Mutum ne ya rasu ya bar mahaifiyarsa da ‘yan uwansa yara maza da mata, yaya gadon su zai kasance? To ai matsalan gado ta fi ƙarfin a yi tambaya a dunkule, sai ka ba mu adadin waye bari, iya da mace, iya da ‘ya'ya, in yana da ‘yan uwa, wa da wa yake da su, yaya alaƙa su take, uwa ɗaya ne ko uba ɗaya ne ko uwa ɗaya uba ɗaya ne ko abin da ya kama da haka. Ba a ba da tambayar gado a haka, tambayar gado tana da wahala. Alhamdulillah, Allah ya sauwaƙe mun, ina fahimtar raba gado matuƙa da gaske. Dukkan tambaya ta gado na kalle ta zan iya baka amsar cikin takaitaccen lokaci. In rabawa ne zan iya raba maka shi a wurin a cikin sakan 15 cikin taimakon Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma sai tambayar ta fito na iya amsawa insha Allah. Mun gode Allah akan haka. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, babana yana da arziki kuma babban ɗan kasuwa ne. Akwai wata yarinya musulma da take so na da aure. Na fara sauraronta ta WhatsApp, sai kuma ta fara tura mun hotunan ta tsirara. Wallahi malam, yanzu na ji ba na son ta. Kuma malam, mata suna yin wannan wasunsu, a musu nasiha. To, Allah ta'ala ya shirye mana da zuriyarmu gaba ɗaya. Allah ya shirye mana da zuriyarmu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya taimaka mana akan tarbiyyar 'ya'ya. Iyayenmu sun yi mana tarbiyya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Muna alfahari da abin da suka karantar da mu da ladubba da suka ɗora mu a kai. Amma babu kokonto a yanzu fitintunu na tarbiyya ya fi wahala a kan da. Iyayenmu sun mana tarbiyya muna kaya lokacin babu internet, babu irin waɗannan satellite stations da ake ganin batsa, babu YouTube da ake shiga a iya kallon abubuwa na batsa, abubuwa da dama da ke lalata tarbiyya a wancan lokacin babu su, yanzu akwai. Yanzu tarbiyya, waɗannan abubuwa namu na ci gaba na zamani suna cin abin da suka mai da tarbiyya ta zama tana da tsananin wahala. Don a da in ka kulle ɗanka ko ‘ya a cikin gida ka huta. Yanzu za ka kulle sun in ba ka yi sa'a ba. Baya yi ne? Na'am? To ana yawan complaint ɗin wajen mata ba a ji. Ina ga ya dace a duba na'urorin nan matuƙa da gaske dukkan musamman ranar karatu. Na'am? Eh, mai gyarawan an sanar da ya rasu kwanakin baya can, kuma kaga alama shi ma yanzu ya rasu, a rasa yadda za a gyara abubuwa. Ya gyaru? Na'am? Har yanzu? Tarbiyya a yanzu tana da tsananin wahala yadda na faɗa. Allah ta'ala ya sauwaƙe mana dukka a kanta. Mata da suke irin waɗannan, musamman wanda suke garaje na sake kayan hotunansu da bai dace ba. Mu sani da wanda suke irin rubutu na abin da bai dace ba. Mu sani fa cewa wasu abubuwan da aka rubuta ‘ya'yanki da jikokinki za su zo su gani. Duk lokacin da kake rubuta wani abu da zai zama online, ka tuna cewa wannan abun ‘ya'yanka suna iya gani, jikokinka na iya gani, mai yiwa jikokin ‘ya'yanka suna iya gani, ba yanzu ake dubawa ba, gaba ake dubawa. In yanzu kayi kana yaro ko kana ko kina budurwa, to akwai ran da ke dattijuwa ce. Wani abu aka ce gashi nan aka ɗauko shi da ke, ai sai ki ji kunya. Shi yasa duk abin da za yi kar a tuna yanzu, a tuna gaba ɗin.
Me za a zama? Ƙoƙarin rufe jiki da ɓoye tsiraici iya daga cikin siffofin muminai. Bai aure ki ba, babu wata alaƙa ta aure, ki tura wannan hotuna haramun ne a musulunci. Allah ta'ala da ya bayyana masu imani daga cikin siffarsu, ya bayyana cewa suna kare jikinsu da al'aurarsu da babu wanda ke da gani sai wanda shari'a ta amince gani, dalili na shari'a. Min babil misal, mu duba Suratul Mu'minun, wanda aljanna da kanta ne da Allah ya halicce ta ya ce ta bayyana siffofin muminai. Sai ta bayyana siffofin muminai a cikin kaman ayoyi 10, da sakamakonsu kuma aya ta 11 da 12 sun shiga, ula'ika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. A siffofinsu guda 10 na farko, ba makomarsu ba, aya uku daga cikin siffa 10 duka akan kiyaye jikinki ne da jikinka ayoyin ke magana. Ɗauki aya ta 5 da ta 6 da ta 7: wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. A fasiffofin yan aljanna 10, guda uku gaba ɗaya akan rufe jiki da al'aura suke magana. Kusan kashi ɗaya cikin ukun siffofin akan wannan rufe jikin ake magana. Ba wai ga wanda yake saurayi ba, ga mijinki, mace ta zama tsirara ta tura masa hoto a social, a WhatsApp, bana goyon baya. Waɗannan na'urorin kai ne kake ganin su end to end encryption, amma akwai hanyoyin intercepting abubuwa da yawa da baka sani ba. Kai an nuna maka is encrypted, amma ana iya accessing abubuwa da yawa. Kai idan matarka ta tura maka, kai ka ga hoton, kar ka yi mamakin wani yana iya ganin sa, kai baka sani ba. Wannan na'urar kyauta ka je kai downloading WhatsApp, ba biya kai ba. Haka kawai shi baturen da yayi Qur'ani ya je yake neman aljanna ya maka kyauta. Akwai abin da zai benefitin daga gare ka, amma kai ba sai ka sani ba. Duk abin da ka shiga kai downloading kyauta, in dai ba wai mutumin da yayi ya maka Qur'ani ne ko hadisi da ya san akwai makomar aljanna ba, a'a, akwai hanyar da kake biyan abin, kai baka sani ba. Tabbas kana biya. So ba za ka yi kai downloading WhatsApp kyauta ba biyan ko kwabo, sannan kuma kai ka amince da cewa wai kyauta aka baka ba. Kuma wanda ya baka nan ba aya aka ja masa akan an yi aikin alheri za a ba da aljanna ba. So kai a wurinka kana ga babu mai gani, amma akwai hanyoyi da yawa da wasu na iya gani. In ma iyalinka ne ta tura maka, in wani ya gani, don Allah ya maka daɗi? Idan aka yi rashin sa a bayan shekara 10, 20 hoton ya fito, zaka ji daɗi? Waɗannan duk abubuwa ba su da amfani. Biyar da kai tafiya kake sha'awan kai wasa da iyalinka, kake son ganin ta, kai haƙuri da wasu abubuwa. Saboda hanyar da ake turo maka saƙon, ba kai da ita kaɗai ne a tabbas kuke da hanyar da za ku iya gani ba. Akwai masu gani, amma ba dole kai ka iya sani ba. So al'amura ko tsakanin ma'aurata ne, ina ba da shawari a yi haƙuri. Na duk abin da ya zama kai da ita ne kaɗai ya dace ku gani wa juna, so a yi haƙuri kar a tura shi ta wata hanya din. Sai ran da Allah ya kaddara kuka gamu tsakaninku da juna, sai ku yi abin da kuka ya dace. Amma a tura maka kana can China ko India, kuma abun ya tashi tun daga Najeriya, hanyar da abun na bi baka san wanda ya kera ba, kawai ce maka aka yi kyauta kuma ka tura, tana kana India ka gani, kuma ka amince babu wani wanda yake da ikon ya gani sai kai da ita, kuma ba biyan kuɗi kai ba, sannan wanda yin nan ba aya aka ja yayi ya ce maka yayi sadakatun jariya ba, ya dace kai wa kanka faɗa. Idan mace na bayyana wannan tsiraici da tura hoto tsirara, yana iya sa ta, yana iya cire ta a cikin matan da shari'a ta ce mu aura. Ai hadisi ya gaya mana siffofin mata guda nawa? Guda huɗu da ake aure a jahiliya. Da ya zo umarni sai ya ce alaikum bi zati dini taribat yadaka, ina horonku da ma'abocin addini, ma'abociya addini. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 590. Sai annabi ya ce ina muku wasiya da auren mace wacce take ma'abociya addini. Kuma bayyana tsiraici yana cikin siffofin matan da ke zuwa wuta, da manzon Allah ya ce sinfani min ahlin nar lam arahuma, daga cike kira kasiyat, ariyat, ma'ilat, mumilat. Ya bayyana mata da suke sa tufafi amma bai rufe jikinsu ba, suna cikin wuta. Hadisin iya Muslim, hadisi na 2128. Kula ga wannan yana da matuƙar muhimmanci, mata su gane cewa halittar jikinsu Da Allah ya halicce su iya cikin mafi tsadan kadara da Allah ya ba su. Idan kika yi kuskure kika ba wa saurayi a waje yana layi yana gani, in ya aure ki ba zai ga mutuncin wannan ba. Ya dace ki bar shi bai san menene ba sai ran da kika je gidansa, idan Allah ta'ala sa ya aure ki zai iya gani. Kuma wannan zai ƙara tabbatar da ke a matsayin mace saliha. A duniya mata wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Duniyan nan jin daɗi ne, mafi alkhairin jin daɗi mace ta kware, kamar yadda hadisi ya zo a Muslim, hadisi na 1467. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu tashi a darasi na 10 a littafinmu na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adabu wa ahkam, na fadilatu Shaykh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alayhi. Insha Allah za mu tashi a darasi na 10. Daidai kan ina za mu tashi? Za mu tashi a shafi na 26, sabon bugu da aka yi wanda aka raba yau, za mu ga lambobin sun fito fili. Kuma na faɗa, duk wanda ya karɓi rabo na biyu ba na farko ba, to kada ya double da na yau. In ya yi double, to ya ɗauki wani ya ba wanda bai da shi. Wanda ya karɓi na biyu ya karɓi na uku, amma wanda ya karɓi na farko shi halal ne ya yi me? Ya yi double. Amma wanda ya karɓi na biyu da na uku kada ya haɗa double, saboda bugu na biyu da na uku suna da kyau, na farko akwai matsala da yawa. Shi yasa aka halattarwa na farko double, amma na biyu da na uku ba a halattar musu ba. Ina fatan an gane. So in kaga wannan din yafi ma ka karɓa, to tsakaninka da Allah ka ba wa wani wanda ke zuwa darasin da bai da shi. Insha Allah, Allah ya sa mu wange lafiya. Yau muna 7 ga wani wata, zuwa ga watan Jumada Saniya ko? Shekara ta 1443 insha Allah. Muna 6 ga wata ko 7? Daren nawa ne? Daren 7 ne ko? To a shikenan ban kuskure ba. Yau daren yaushe ne ne? Wace rana? Daren Litinin ne yanzu. Yanzu muna Litinin ne a musulunci. Mu a musulunci daga rana ta faɗi mun shiga ranar gaba. A wurin Bature ne sai 12 na dare ya raba, amma mu yanzu muna Litinin ne. Amin ya hayya. Da haka muna karatu ran Litinin ne. Idan kaga mun ce maka darasi ran Lahadi, muna yi don mu zauna lafiya da Malam Bahaushe ne. Amma kar muka ji sai mu kekashe mu ce Litinin muke a dare. Mu ga yadda zai da mu. Qala al-mu'allif rahimahullah. Mai wallafa wannan littafi Allah ya masa rahama akan matsala ta 16 ya ce min birril walidan al-i'tirafu bi fadlihima wa du'a lahuma. Yana daga cikin nagarta wa iyaye, ka zama mutum mai ladabi da nagarta da kyautata wa iyaye, shine al-i'tiraf, ka yi admitting, ka amince, ka tabbatar bi fadlihima, cewa mamarka da babanka na da falala a kanka. Wa du'a lahuma, kuma ka yawaita musu addu'a. Kai ka amince suna da falala a kanka don su suka haife ka. In ba ta hanyar su burgida da baka duniya. Inda ba an sa ka a mahaifar mahaifiyar ba, da maybe an sa ka a mahaifar bera da yanzu kai bera ne. Amma dalilin su ne ka zama mutum. Kuma shi beran da ya zama bera da gafiya fa ba a shawarce su ba, aka yi su gafiya, kai aka yi ka mutum. Kuma Allah ya mana halittar da duk duniya ba ma sha'awar mu zama wani abu. Yanzu idan zaki ya zo nan, da yawa za su gudu. Koya da yawa za su watsi. Amma aka ce za a mai da kai ka zama zaki daga mutum, za ka yadda? Ba ka sha'awa. Shine ko da wata halitta ta baka tsoro, ba ka sha'awan ka zama ita. Yau ba ka sha'awan a canja maka halitta a mai da kai wata dabba. Ko da kwa dabban a sama take yawo kamar tsuntsu, kana so ka zama baru? Ba ka sha'awa. Zaman ka dan adam ya fi kowanne. Duk halittun da Allah ya babu wanda ya kai mu daraja mu mutane. Mafhum? Tayyib. Wa du'a lahuma, da kuma yi musu addu'a. Mu yi itirafi, mu tabbatar iyayenmu na da falala a bakinmu da aikinmu iya daga cikin abin da yake da muhimmanci a addini. Fa an Abi Murra maula Ummi Hani binti Abi Talib. Wannan hadisi ya zo daga Abu Murra. Abu Murra maula ne na Ummu Hani. Ummu Hani ya ce ta Abu Talib. Kamar yadda aka ce Aliyu ibn Abi Talib, ita kuma Ummu Hani bintu Abi Talibin. To an ce maula, shi Abu Murra da bawan Ummu Hani ne sai ta yanta shi. In an ce maula fulan, wato ana nufin wanda wane ya yanta. So.
To shi Abu Murra bawanta ne ta inta shi ya zama da. Yace annahu rakiba ma Abi Hurairata ila ardihi bil Atiq. Ya hau abun hawa ko jaki ko raƙumi bai bayyana ba ko doki, shi da sahabi Abu Huraira wato Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu an, ila ardihi zuwa ga ƙasarsu, bil Atiqa Atiq wato zuwa ga garinsu, zuwa ga masaukinsu, wajen zamansu. Fa idza dakhala ardahu saha bi a'la sauti. Idan Abu Huraira ya shiga cikin wannan wurin nasu ko garinsu ko gidansu, sai ya ɗaukaka sauti, sai ya ce assalamu, sai ya ce alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummata. Amincin Allah ya tabbata a kanki da rahamarsa da albarkarsa ya mamata, wato mahaifiyarsa kenan Abu Huraira. Idan ya zo zai mata salama, ce akai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummata. Sai ya tunatar da kansa, sai ya kira sunanta ya mahaifiyata. Dan faɗan ya mahaifiyata zai tunatar da shi girmanta da cewa ita mamarsa ne, kuma yayi itirafi, yayi admitting mahaifiya ne. Tunda yayi wannan dole ya girmama ta. Mu a yanzu akwai wanda suke manta iyayensu ma iyaye ne. Zai iya musu da uwarsa, zai iya musu da uban, zai iya duk wata bakar magana, har ma zai iya fushi da babarsa, sai ta turo a bashi haƙuri, wai shi yayi fushi. Allah wadanna kai lalace. Wa taqulu, sai ta ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ta ce kai ma amincin Allah ya tabbata a kanka da rahamarsa da albarkarsa. Ya ƙulu, sai ya ce rahimakillahu kama rabbaitini saghira. Allah ya miki rahama kamar yadda kika rene ni ina ɗan ƙarami. Wannan kaga ikitibasi ne daga Qur'ani, rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, ƙarshen aya ta 24 a cikin suratul Isra. Fataqulu, sai da ce ya bunayya, ya ɗana, amma tasgiri ne, ya ɗan ɗana, wato sai ai tasgiri, ba wai shi jikanta ba ne, sai dai a larabci akwai abin da ake cewa tasgiri, shine ka kaskantar da abu don nuna me, don nuna kusancinsa da abin da kake so ka faɗa. Shine sai da ce ya bunayya, ya ɗana, wa anta, da kaima, fajazakallahu khaira, Allah ya saka maka da alkhairi, wa radiya anka, ya yadda da kai, kama barartani kabira, kaman yadda ka kyautata mini ina babba bayan na tsufa. Wannan kuma yake bayyana iyaye duk da ba su da kasawa a wannan wuri, kashi 99 cikin ɗarin iyaye ba sa kasawa, shine yabo da godiya ga 'ya'ya in sun kyautata musu. Mafiya yawa iyaye ba sa gajiya a wurin su alkhairi ma in kai wa wasu ‘yan uwa suna maka godiyar, bare su kaiwa. Su iyaye wani irin uniqueness nasu. Yau ɗan adam idan kai alheri shi bai samu, wani ma bai yadda kai alherin ba sai ran da ya samu. In kwa duk garin su an samu bai yadda ba sai ran da ya samu. Amma su iyaye bai dame su ba. Idan ka je kai alherin aka ce wani yayi kaza, to su godiya suke. Mai dalili? Nasu ya zama na ƙwarai. Wannan ya ishe su farin ciki. Nasu ya zama na ƙwarai, wannan ya isa. Shi yasa dole ne sai ana kyautata wa iyaye, ana itirafi da falalansu. Akwai wani yaro da aka yi a ƙasar Saudiya wanda Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid rahmatullahi alayhi ya kawo tarihinsa a wani littafinsa na Ahkamu Birrul Walidain a shafi na 23. Yaron sunansa Muhammad. Mahaifiyarsa na da tabuwar hankali, bi ma'ana abin da ba shi ke tana da hauka, amma bai gajiya ba a hidimarta da tarbiyyarta. Likita tana asibiti take cewa ina zaune asibiti sai na ga mutum ya zo da wata tsohuwa, yana janta, tana fisge hijabin za ta buɗe tsiraici, yana kamawa yana rufe mata. Tana zagin sa, yana murmushi yana dariya. Yana shigo da ita, ta tofa masa kaki a fiska, yayi murmushi yayi dariya, ya gode ya mata murmushi. Suka shigo gaba na, inji likita. Ta ce masa man hadhihi, wace ce wannan? Ya ce ummi, mahaifiyata ce.
Me ke damunta? Ya ce tana da taɓuwar hankali ne. Yaushe ta samu taɓuwar hankali? Ya ce a haka ta yi ciki na ta haife ta. Tun ina shekara 10 ni nake mata wanka, ni nake kula da ita. In ta kwaɓe kayanta ta fita waje, ni nake shigowa da ita in mayar mata da kayanta. Yau shekara na 33, shekara 23 a cikin wannan nake, ban taba jin na gajiya ba, ban taba jin abun ya dame ni ba, kuma ba ni da niyyar na daina. Ta juya da ya ce uwarsa ne, ta kalle ta ce ƙarya kake, fashe da dariya. Ta ce na ce maka ka kai ni Makka. Ya ce baba zan kai kiran Alhamis in Allah ya yarda. Me za ki? Ta ce zan yi umra. Likita ta juya ta kalle shi. Ta ce masa tun da mahaifiyarka na da taɓuwan hankali, Allah ya sawwaƙe mata umra a kanta, ba ta da taklifi. Ya ce tun da tana buƙata ni zan kai ta insha Allah, ba na bukacin ta bukatu wani abu daban mata ba. Likita ka ta kalle shi ta ce yaro matashi, ai bata ma san ita uwarka ba ne. Ya kalle ta ya ce in bata san ita babata ba ce mamata ne, Allah ya sani. Shi Allah ya sani, don haka zan mata. Ka duba Ahkamu Birrul Walidain shafi na 23. Kisa ce mashhuriya a Saudiya, wanda malamai hatta a khutab na Juma'a suna yawan magana a kanta. Haka ya zauna har a lokacin shekara 23 yana hidima wa babarsa, tana cikin hauka bai dame shi ba. Ai mun ga kisar Uwaisul Qarni, sayyidu tabi'in, ko gabuwa da manzon Allah bai yi ba, kuma zamani ɗaya suka rayu. Don me? Dan hidima wa babarsa. Amma duk da wannan sahabban da suka yi sallah da manzon Allah, suka yi azumi da shi, suka yi yaƙi da shi, suka yi hajji da shi, suka yi umra da shi, annabi ya ce in kun gamu da Uwaisu ku roki Allah ya roƙa muku, Allah ya gafarta muku. Amma shi bai zo wajen manzon Allah ba, suna raye zamani ɗaya saboda kula da babarsa. Ga littafin Az-Zuhud na Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, kissar Muhammad bin al-Munkadir alayhi rahmatullah. Yace bittu aghmizu rijla ummi wa bata Umar yusalli wa ma yasurruni anna laylati bi laylatihi. A shafi na 77 a cikin Az-Zuhud. Yace ni ina kwana a dare, ina massage, ina matsawa babata jikinta a dare har asuba. Dan uwana Umar yana kwana yana kiyamul laili, ina jin sa cikin dare yana gangarowa daga sura zuwa sura. Yace amma wallahi ban taba sha'awa a canja mun dare na da nasa ba. Ni ina ga abin da nake wa babata yafi wacce sallar da yake a kiyamul laili. Bana sha'awan a canja bana abin da muka yi a dare ni da shi. Yayi ta sallar nafila, ni ina mata hidima. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Adabil Mufrad, hadisi na 14. Matsala ta 17, malam ya ce birrul walidain wasiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kyautatawa mahaifa uwa da uba wasiya ce da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ba da. Annabi ne mana wasiya da mu yi haka. Jama'a don Allah ko ba a ƙara ba a ce wasiya manzon Allah ya babban abu ne ko ba babba ba. Wali hadisi Abi Darda, daga hadisin Abu Darda radiyallahu anhu. Qala ya ce ausani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi tis'in. Manzon Allah ya umurce ni da wasu al'amura guda tara. Wasiya ya mini, ya ce kan na yi wasa akan abubuwa taran nan. Hadisin iya cikin Silsilatul Ahadith Sahiha na Fadilatu Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi na 1447. Manzon Allah ya ce na farko abubuwa guda tara, ya ce la tushrik ita wa hurrikta.
Ko da za a riƙa yankan jikinka gunduwa gunduwa dan ka zama mushriki, manzo Allah ce kar ka yadda. Wa hurrikta, ko da da ranka za a sa wuta a jikinka ana kona ka dan ka zama mushriki, annabi ce kar ka kuskura kai shirka, kar ka yi ta. Yanzu ga modern shirka, har yanzu akwai masu zuwa wajen bokaye da ƴan duba da matsafa. Akwai wanda bai yadda zai iya samun kaza ba sai boka ya duba masa. Duka shirka ce, saboda wannan abin Allah ta'ala ne kada ya sani. Kuma ka je gaban mutum, shi zai baka abu, amma kuma kuɗi wai kai zaka bashi. Ya ba wa kansa kuɗin mana, ba sai ya zauna yayi ba. Ai wayo yake maka, baka da dabara ne. Kai zaka bashi kuɗi, shi kuma zai baka kaza da kake nema. Ya ba wa kansa kuɗin mana, bai fi shortcut ba? Kuma ka yadda har wani ayi rashin sa'a, boka ko matsafi ya hana shi sallah. Akwai wanda bokaye sun sa sun yi mu'amalan aure da iyayensu mata, saboda bokaye da aljanu suke ya aiki. Aljanun nan yawanci kafurai ne, ba su yadda su yi wani abu sai sun sa mutum ya rabu da Allah kwata-kwata, babu alaka tsakaninsa da Allah na imani. Shi yasa duk abin da kake nema, aure ne, haihuwa ne, sana'a ne, aiki ne, mulki ne, kaza kaza ne, ko me kake nema a duniya, nemi auren Allah. Shi kadai yake bayarwa. In Allah ya baka, wallahi duk duniya ba za ta iya hana ka ba. Idan Allah bai baka ba, wanda ya isa ya baka. Ran da ka san wannan, ka huta, ba abin da zai dame ka. In ka samu, Allah ne; in ka rasa, Allah ne. Dan adam bai isa ba. Bahaushe ce in kura na maganin zawo, ta yi wa kanta mana. Duk wani mutumin da ka gani da wata ni'ima, shi ma Allah ne ya bashi. Dan mai iya ne kafin ya samu akwai ran da ya rasa, ko bayan ya samu akwai ran da zai rasa. So duk ni'imar da kowa ke ta daga wurin Allah ne. Ka nemi a wurin Allah, Allah zai iya baka. Babu zunubin da ya kai shirka girma a wurin Allah, kuma shirka ne zunubin da Allah ta'ala baya yafe wa mutum. Akwai misali, wa zai bani misali a Qur'ani? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan misali yayi. Wani sura kenan? Suratul Nisa, aya ta nawa? To ina ga wuri biyu ne ma. Akwai a aya ta 48 da aya ta 116, ƙarshen su ne kawai ya saba, amma inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, duka wannan ayoyin haka suke. Na biyu, wala tatrukanna salatal maktubata muta'ammidan. Annabi ya ce masa kar ka kuskura ka bar sallah ta wajibi, maktuba, ta farilla, muta'ammidan, da gangan. Wa man tarakaha muta'ammidan, duk wanda ya bar sallah da gangan, bari'at minhu dhimma, ya riga ya kuɓuta daga zimma ta Allah. Misali, hadisai sun fi shurin masaki da suke nuna alkawarin da ke tsakanin ɗan adam da mutum shine sallah. In ka kiyaye sallah, Allah zai kiyaye ka. Musamman sallar asuba, in ka kiyaye ta a wannan wunin, duk wani bala'i da aka kulla maka, Allah ta'ala zai rusa shi. Allah zai zama shi ya jibinci al'amarinka in ka kiyaye sallar asuba a cikin me, akan lokacinta da duk shari'a, abin da shari'a ta dora akan ta. Duk abin da yake a wuninka, Allah zai kare ka akan sallar asuba. So babu wani abu mai girma a wurin Allah da ya kai sallah bayan tauhidi. A ɓangaren ibada, sallah ce. To yasa ba a wasa da sallah. A musulunci, ko ɗaura mutum aka yi upside down, kansa na ƙasa, kafa na sama, tsirara, yadda lokacin sallah zai fita, a hakan sai yayi sallah. Ko da nuni sai yayi. In za ka yi a tsaye kai, ba za ka yi a ba zauna, an a kwance ne, a kowane hali kake, ba a barin lokacin sallah ya fita. Ba za ka iya ba, kana ɗauran kanka na ƙasa, haka za ka yi ta kaddara, ka yi karatu, ga ka kayi ruku'i, ga ka kayi sujada. Ita sallah ba a barin lokacin ta fita. Mafiya yawan malamai mutahaqqiqun sun tabbatar da cewa in mutum ya bar sallah da gangan ta wuce, ko ya yi ta daga baya, Allah ba zai karɓa ba. A ɓangaren akwai malamai suke ganin ya rama, ya yi ta tuba. A ɓangaren ƙarfin hujja, ko ya yi, Allah ba zai karɓa ba. Wannan shi ne abin da ya fi ƙarfi na hujja. Ita sallah ba a barin lokacin ta fita. Kana kan jaki ne, kana cikin mota ne, kan keke ne, kan mashin ne, kan jirgi ne, in lokaci sai an tashi an yi sallah. In ba zai ba, a kan siddin ka sai dai kai sallah, ba za ka bari lokacin ta fita ba.
An maka sauƙi, kana iya hada azhar da la'asar ko magariba da isha, duka suna iya haɗuwa a lokaci ɗaya. Kai jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, kai su farkon lokacin azhar ko ƙarshen la'asar, ko kai farkon lokacin magariba ko kuma kai wajen lokacin sallan isha, amma dai dole sai an yi sallah. Kuma in ka duba duk inda Allah ya kira siffofin bayinsa masu da zai musu rahama ko kuma muminai ko masu takawa, inda yayi bayani akan siffofin su, to dole akwai sallah a ciki. Ka je ka duba Qur'ani, ina da wurare ɗaya zan baka sun kai 17 manya manya. In dai Allah ya kira siffofin masu imani yayi bayanin su ne kaza da kaza, sai an kira sallah. Duba farkon Bakara, zalikal kitabu la raiba fi hudan alladhina yuqimuna salata. Kaga san da ya kira. Duba farkon mu'minin da muka kira da su, qad aflahal, aya ta 2, khashi'un. Aya ta 10 ya ce walladhina hum ala salawatihim, magana sallah ake. So in ka tafi farkon Luqman haka ne, farkon Namli haka ne, in ka dawo baya cikin suratul Hajj haka ne, in dai an kira sifofi. In ka tafi ƙarshen Furqan, a Furqan hatta sallar nafila an kira a ciki. So ita sallah muhimmiyar al'amari ne, ita ce al'ahadul ladhi bainana wa bainallah, shine alƙawarin da ke tsakaninmu da Allah. Ita sallah in ta gyaru ta yi kyau aka kiyaye ta, to za ka ga mutum ko a kansa yake so ya zama shedani, sai kaga Allah ya kare shi. In ba ta gyaru ba kuma duk yadda mutum ke so ya zama na ƙwarai, sai kaga shedan shedan a jikinsa. Na uku, manzon Allah ya ce wala tashrabanna al-khamra, kar ka kuskura ka sha giya, fa innaha, domin ita giya, miftahu kulli sharri, ita ce mabudin dukkan sharri a duniya. In mutum ya sha giya kusan babu laifin da ba zai iya yi ba. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi ya ka kisar wani mutum da aka tilasta shi a sabon Allah sai yayi guda uku: ko yayi zina, ko yayi kisan kai, ko ya sha giya. Akai akai sai yayi ɗaya, da aka kai shi bango sai zabi ya sha giya, yana ga a nan bai taba haƙƙin kowa ba. Da ya sha giya sai ya zo ya fada yayi zina. Ya gama zinan ya je auka wa mahaifiyarsa a giyan. Yana cikin giyan da aka zo za a hana shi, wanda ya zo zai hana shi kuma sai ya kashe shi. Kaga dalilin shan giya yayi zina, ya koma ya auka wa babarsa, sannan wanda ya zo zai hana shi kuma ya kashe shi, ya yi kisan kai da. Shi yasa hadisi ya ce fa innaha miftahu kulli sharri, mabudin duk sabon Allah a duniya shine shan giya. In dai mutum iya shan giya, to za ka ga duk wani laifi ko ya bayyana ko bai bayyana ba yana aikata shi. Saboda giya miftahu kulli sharri ne. Shi yasa Allah ya kira giya daga cewa aikin shaidan ne. Wa zai bani misali? Rijisun min amalish, me farkon aya? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijisun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Wa sura kenan? Ma'ida, aya ta nawa? Aya ta 90. Jazakallahu khairan, zai zama 90. Kaga innamal khamru, da giya Allah ya fara, sai ya ce wannan hayaniyan shedan ne, sai ce in kuka nisanci giya to za ku tsira bauta. Sai Allah ya gwama rabautuwa da nisantan giya. Kuma hatsarin giya da annabi ya zo magana akan sallallahu alaihi wasallam, mutane 10 da ke da alaka da giya gaba ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah ta'ala ya tsine musu. Wanda yake sarrafa giya Allah ya tsine masa, mai shan giya Allah ya tsine masa, mai kawo giya Allah ya tsine masa, mai murza ƙwayar da ake giya Allah ya tsine masa, mai gadi zama a wurin da yake hidimar giya Allah ya tsine masa, mai sai da ita Allah ya tsine masa. A cikin Sahih Sunan Abi Dawud, littafi na 2, hadisi 700, sanda ya kira group goma goma na bai ce duk Allah ya tsine musu akan giya. Dukkanin su guda 10 nan, duk wani wanda yake da wata alaka da giya ya shiga cikin tsinuwar. Saboda me? Saboda tace mifta na dukkan sharri da ake, in dai sharri ne, to idan dai aka yi maganan giya magana ta kare. Allah ta'ala ya kare mu. Kuma gashi ya tabbata a sunna wanda ya sha giya ba a karɓan sallarsa na me? Kwana 40. Sahihin hadisi ne, ba iya cikin sahiha, silsilatul ahadith sahiha, hadisi ne 709. Duk wanda ya sha giya 40 days, kwana 40, Allah ba zai karɓi sallarsa ba. In yayi ba za a karɓa ba, in bai ba ana bin sa bashi. Kwana 40 ya tabbata a sunna, Allah ba zai karɓa ba. Don haka Annabi ya ce kar ka yadda ka sha giya, ita ce mabudin dukkan sharri. Na huɗu ya ce wa ati walidaika, ka yi biyayya zuwa ga mahaifanka, mamarka da babanka. Wa in amaraka an takhruja min duniyaka, inda zai iya yiwa su ce maka fita a duniyan nan gaba ɗaya, completely ka fita a wannan duniyar, Annabi ya ce to ka fita za ka iya. Ya ce fakhruj lahuma, fita gare su. In suka ce fita, ka fita. Abinda soja ke cewa wai obey before control. In babanka ya ce fita, sai ka zauna kai shirin fita, ka yi dressing, ka ce to zan fita, sai ka daka tsalle, sai ka faɗo. Ce abba na yi ƙoƙarin in tashi sama in fita na gagara. Amma abin da ke nufi shine wai duk abin da suka ce a yi ka kwatanta, sai dai su ga ya gagare ka, haka ake nufi. Duk abin da ba zai mu suka ce a karkace a wannan ba zai yi ba, a'a, gwada su ga ba za ka iya ba. Amma kar ka tsaya cewa kai ba za ka iya ba. Saboda mai akwai abubuwan da hankali ba zai kama zai yiwu ba, amma dalilin biyayya ga iyaye sai Allah ya baka ikon yi. In ba biyayya ga iyaye ba, a cewa tabi'i, tabi'i fa, a cewa sahabi dan aljanna, iya cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna, a ce in ka gamu da tabi'i ka roƙe shi maka addu'a. In ba biyayya ga iyaye ba, mai kai wannan? In biyayyar ka ta kai iyaka, sai ka zama waliyi baka sani ba. Abinda ba a zaton zai yi sai kai, sai ka ga ya yiwu. Annabi ya ce in suka ce fita a duniyan nan, to fita. Na biyar, Annabi ya ce wala tunazi anna wulatal amri wa in ra'aita annaka anta. Wannan shine na biyar. Annabi ya ce wala tunazi anna, kar ka zauna kana jayayya da me? Wulatal amr. Su waye wulatal amr? Shugabanni. Annabi ya ce kar ka riƙa jayayya da su, kar ka riƙa zagin su. Wa in ra'aita annaka anta, koda kana ga kai kai ne, ko kana ga kafi su ilimi, ko kafi su shekaru, ko kafi su tsoron Allah, ya ce kar ka tsaya kana jayayya da su. Wannan wasiya ce ta wa? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce kar ka yi, amma ya ce kar a musu nasiha? Ya ce a musu nasiha. Idan kana tare da mai mulki, dole ka masa nasiha akan bin Allah da nisantan sabon Allah. Amma ya ake nasiha? Ya ake yi? Akwai hadisi cikin takhrij na Sharh Sunna da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi da malamai da yawa sun tabbatar da ingantacce ne, hadisi na 1096. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi na cewa man arada ayyan sahali sultanin, ya ce bi amrin fala yubdi lahu alaniyatan. Manzon Allah ya ce dukkan mutumin da yake da shugaba zai masa nasiha, kada ya bayyana ta a fili, inji manzon Allah, kada ya in public. A wani hadisin sai Annabi ya kawo cewa ma adamu fikumus salah, idan ya tabbata shugaban yana sallah. Kaga kenan a musulunci akwai bambancin wanda yake sallah da wanda baya sallah. Dan ya ce ma adamu fikumus salah, ko yana tsaye da sallah, ko kun ga yana sallah, ko kuma wanda suke wala shi sun tabbatar iya sallah, ya sanya sallah a cikin sharadi. Sai Annabi ya ce fala yubdi lahu alaniyatan, kar ya kuskure ya bayyana nasiharsa ga shugaba in public. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fal ya'khudh bi yadihi, Annabi ya ce sai dai ya kama hannun shugaba din, fa yakhlu bihi, ya tabbatar a inda zai wa shugaba nasiha babu kowa daga shi sai shugaba. Fal yakhlu bihi, ya keɓanta da shi. Yace fa in qabila minhu, idan shugaban ya karɓi nasiha, Annabi yake cewa fa zaka, shikenan an yi nasara. Wa illa, in bai karɓa ba, ya ce faqad addaita ma faqad adda ma alaihi, wanda ya nasihan ya riga ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. So idan mutum yayi nasiha, Annabi ya ce ko an karɓa ko ba a karɓa ba, ya sauke nauyi. Shi mai karantar da addini ko liman, Allah bai dora masa sai al'umma ta gyaru ba. Abinda Allah ya dora masa shine wajibi ya isar, isarwan kuma ta yadda Allah ya ce a isar haka zai yi, ta yadda manzon Allah ya ce a isar haka za a isar.
To amma Allah ba zai tambaye mai da'awa to me yasa kaza bai gyaru ba, Allah ba zai tambaya ba. Shi yasa idan ka duba cikin Kaifa Nakhtalif, banda wannan, in ka duba cikin Allamatnil Haya Alhalakatul Ula na Ali ibn Abdul Khaliq Al-Qarni, Sheikh yake cewa Annabi ya ce akwai annabin da Allah ya turo, da ya zo duk duniya har ya yi da'awa ya koma zuwa ga Allah, duk duniya ba wanda ya karɓi sako a wurinsa. Amma da ya koma ya ce Allah bai haramta masa ladansa ba. Wani annabin da ya zo duk duniya mutum ɗaya ya bi shi, amma da ya je wajen Allah an ba shi ladansa 100%. Wani mutum biyu suka bi shi. Annabi Nuhu a wata riwaya sai ya yi shekara 80 yake wa'azi, sai mutum ɗaya ya musulunta. A shekara 950 da a wani ƙauli mutane 12 ne suka karɓi saƙon Allah a bakinsa. Amma yana cikin ulul azmi minar rusul. Annabawa biyar da suka fi kowanne daraja a wurin Allah yana ciki. Saboda me? Saboda haƙƙin mai karantarwa shine isar da sako ba gyarawa ba. Kuma isar da saƙon, Annabi ya ce fala yubdi lahu alaniya, kar ya bayyana. Falyakhlu bihi, ya keɓanta da shi. Idan ya gaya wa shugaban ya karɓa ya yi, shi ya sauke nauyin shugaba, ya yi nasara. In bai karɓa ba, to shi mai wa'azi ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Bayan wannan bai da wani wajibi a kansa. Kawai laifin mai wa'azi ya sami mai mulki da ya dace wa nasiha bai ba, to wannan shine. Amma ba haƙƙinsa ba ne sai ya gyara al'amari, haƙƙinsa shine mai yayi wa'azi. Amma Annabi ya ce ma adamu fikumus sala, in kun ga shugaban yana sallah. Saboda me? Saboda a musulunci mutum da mutum haƙƙi na saba. Yanzu duk duniya a mutane wa fi kowa haƙƙi? Manzon Allah da waɗanda suka yi imani da abin da sai na biyu suwa? Iyayenka. To a tsakanin al'umma ma haƙƙin wani ya fi haƙƙi. So idan musulmi ya shiga cikin waɗanda suke ma a damo fi kuma sala, haƙƙinsa a musulunci ya fi na wanda baya wannan. Saboda haƙƙi haƙƙi ne. Duk wani mutum a duniya akwai matakin haƙƙin da yake da shi. Har abokin gabanka, maƙiyinka da bai da Allah bai yana da haƙƙi a kanka. Amma me haƙƙin? Shine haƙƙinka masa adalci in ka samu amanarsa na hannunka. Amma babu haƙƙin sai ka taimake shi, babu haƙƙin sai ka ciyar da shi. Amma iyayenka na da wannan haƙƙin. Amma shi mai haƙƙinka, maƙiyinka ne bai yadda akwai Allah ba, sai ka zama shugabansa. Haƙƙinsa ne sai ka masa adalci. Wannan shine haƙƙin da ke kanka. Bayan wannan wani baka da wani haƙƙi. Bai zama dole sai ka ɗauki kuɗinka ka bashi kyauta ba. Saboda me? Saboda haƙƙin bai kai ga haka ba. Mafhum? Tayyib. Don haka manzo Allah ya ce wannan shine haƙƙi. Idan muka duba musulunci kwata-kwata bai goyon bayan zalunci na kowane shugaba a duniya. Amma musulunci iya da tsarin yadda ake gyara barna. Ko da bitadriba in ka ɗauka tsinuwa da zagi zai iya gyara al'umma, da Najeriya ta fi kowace ƙasa a duniya. Malam Sufyan ya yi khutba sati 3 da ya wuce a nan, ya ce ɗansa ya tafi karatu Madina. Satinsa ɗaya a can da ya je sai ya bugo waya sai ya ce, kai baba, abinda na gani a Saudiya yadda suke yi wa shugabanni addu'a da nasiha da fatan alkhairi Allah ya shirye su. Ya ce inda tsinuwa ne zai gyara, ya ce da Najeriya ta fi kowace. Amma mu ga matsalolin mun gagara ganin bayan su, kuma ka je Saudiya ka gani. Ba za ka taba ga wani mutum ya magana ba in ba addu'a ba akan ƙasarsa. Saboda me? Ƙasar nan ba ta mutum ɗaya ba ne, duka ta mu ce. Kuma ba wata ƙasa da a duniya nake jin tawa ce sai Najeriya. Yanzu ni min babin misal, Allah sani sau biyu ana bani damar citizenship na wasu ƙasashe. Da ina zaton a duk mutum 10 tara aka ba su za su karɓa, amma ban taɓa karɓa ba. An bani, ban taɓa karɓa ba. Akwai ƙasar da ta buƙaci ni in zo in zama ɗan ƙasa, wallahi naki. Na ce ba zan karɓa ba, na Najeriya kaɗai nake buƙata. Kuma ‘'ya'yana na hana kowa har a yanzu ya karɓi na wata ƙasa. Saboda me? Saboda in na yadda na karɓi na wata ƙasa, ba zan damu da gyara ƙasata ba. Amma in ba ni da komai sai Najeriya, to dole zan yi ƙoƙari na gyara ta. So duk abin da ka ga mun yi haka muka fahimci addini. In muka fahimci haka ne daidai, to wallahi duk duniya ba mai iya canja mu. Abin da muke shine me? Mu fahimci daidai. Shekara 2 ina karatu a nan, ai akwai dokar da ne a wurin aiki na haɗa lambar ɗan ƙasa da wasu abubuwa. Waɗanda bai musu daɗi ba suke ta'addanci. Akwai wanda ya wuto ya ce duk inda aka ganna Afirka aka kashe ni, ba faɗa ba? Ya sa na juya da baya? Kun ga na zo na gagara karatu? Akwai wanda ya ga akwai damuwa tare da ni? Wallahi duk bala'in duniya ba abin da yake ajiye ni minti ɗaya saka 60 ban yi bacci ba na tashi. Saboda in barazana na kisa da duk nan kafin kusan da bana duniya.
Tun ina documenting adadin barazanar da aka yi wa raina, na san lokacin da an rubuta sau 44, kuma babu empty threat, kuma babu wanda ya taba gana daina me nake yi. Kana iya barazana, amma ka gwada ka gani inda ni. Allah ba taɓa yi aka canja ni ba. Ai an yi mutum nawa ne zaka masa wannan barazana ya ci gaba da abin da yake? Har yau na juya da baya? Na san raina a hannun Allah yake. Shi kadai yake da ikon da ya bani, kuma shi ke da ikon ya karɓa. Da ni duk duniya ba mai iya ikon ya ɗauki ran Isa sai Allah. Idan lokaci na yayi, wallahi ko a suja nake sai na koma zuwa ga Allah. In bai yi ba kuma, wallahi duk duniya ba mai iya fitar da ni. Ina da'awa, akwai time da iyalin hada makaranta tun ina Bauchi, ta ɗauki takardar da aka baka ce a daren nan za a zo a kawo mun a taka kashe ni. Ta shigo da shi ɗauka karanta. Ina azkar na da daga wa'azi a ƙauye, kafin na kammala na yi bacci. Sai da asuba na tashin ga takardar. Abin ya dame tana ta mamaki, lokacin ba zai ita ne ba. Ta ce haka kai bacci ci to me dame ni? Ina irin wani yana hana mu bacci da ina za a yi? Ba haka muke ba. Da abu ɗaya ake canja mu shine ƙarfin hujja. Amma wallahi in baka da hujja babu wanda ya isa. Wallahi babu shi, duk duniya babu shi, sai da me? Sai da ƙarfin hujja. In ka kawo ƙarfin hujja, wallahi ba zan ɓoye maka ba, na fi ruwa lankwashe ba. Amma bayan haka babu. So hujja kuma ne me? Qala Allahu qala Rasulullahi. Kuma ya zama ka iya buɗe takardu gaban malamai ka zauna, ba wai ka shiga Google ko wani abu ba. A'a, hujja ta malamai, yadda na buɗe ɗin nan kai ma ka buɗe ka kawo hujja. So mutum yana bautan Allah ne da yadda ya fahimci me? Ya fahimci addini, yadda na fahimta da haka zan bautawa Allah. Yawa irin barazana da muka gani akan hidimar addini, wallahi da ba ban rena wasu ba, amma wanda zai ga wannan barazanan yayi, akwai wanda ba sa shigowa Najeriya saboda tsoro. Amma ka taba gana fita a cikin ta? Duk bala'in da aka yi a North East, ka taba gana cewa wai ba zan zauna a North East ba? Duk wanda ya san ne ya san duk ana cikin ma rashin tashi hankali, zan fito da salloli 5 a masallaci. A lokacin a gidana ko ɗan sanda babu, ana ba wa malamai police a Bauchi, ana fitina. Ni an duk wanda yake Bauchi ya taba gana karɓa, kuma zan ce kowa ya koma jin aikinsa, ku je ku ji da kanku, ku bar mu ji da kanmu. A gidana nake kwana, ni ban taba karɓar police ba a lokacin. Babu ko ƙwaya ɗaya a gidana. To ita rayuwa da hujja ake, in ka ga mun abu to haka muka fahimta. Wannan tsakaninmu da Allah muke. Sannan kuma barazanar da muka gani a rayuwa ba ma wai ta duniya ba, ta rai gaba ɗaya muka gaya maka ba za ka iya bacci ba in ka ji ta. Wallahi dan tausayi ba za ka iya bacci ba. Irin abubuwan da muka shiga, amma bai kuna zaune a nan ko magana ban taɓa yi bai shekara 2 na taɓa zuwa ma ne magana, kuma na taɓa hana yawo a Afirka. Daga lokacin a Afirka na shiga ƙasa kai 7 ko 8 suna yawo na. To menene dan adam zai iya ɗaukar raina ne ba Allah ba? Kuma addinin na wasa muke yi ne? Ai addinin ba da wasa muke yi. Allah ba da wasa ba ne. Wallahi addinin ba da wasa ba ne. Wannan hidimar addinin aure na tafi kowace ni'ima da Allah ya mun a duniya. Zan iya barin kowace ni'ima don wannan. Saboda wannan ita ce aulawiyya a wurina. Duk ni'imar da Allah ya mun ba abin da nake jin daɗi kamar matsayina na almajiri da yake karatun addini. Ni ban ce malami ba ne. Ban isa ba, akwai malaman mu almajirai ne. Amma ba kai saka ce mun jahili ba. Ba zai yi ba. Ba zai yi ka faɗa ba. Eh, yawa ni dai ba malami ba ne. Kuma ban taba zuwa gaban ku nace muku ni malam ba ne, ko na taba? Ni almajiri ne. Eh, almajiri nake. Haka malaman mu suka tarbiyyantar da mu, mu almajirai ne. Ku maybe ku malamai ne. Maybe ku malamai ne, ni ina magana akan kaina ne cewa ni gardi ne. Amin ya hayyu ya qayyum, amin ya rabb, amin. Amin. Wannan idan ka duba irin waɗannan approach na da'awa, kawai a hoto a yi ta zage-zage da sauransu. A farkon zuwan shari'a a ƙasar nan mun yi shekara ta 2000, 2001, 2002 wa'azin shari'a. Ina cikin wanda suka yi ta yawo duk ƙasar nan muke da'awa na wa'azin shari'a. Amma ya gyara al'amura? Ya gyara? Saboda ba haka manzon Allah ya ce ai ba a bisa ga fahimta ta. Bai gyara ba. Yanzu yin wannan ya kawo abin da ke faruwa a Yaman, shi ya kawo na Syria, shi ya kawo na Libya. Akwai wanda ke sha'awan ƙasarsa da koma irin waccan?
Duk irin wannan ya kawo. Shi yasa duk abin da manzon Allah ya karantar, in ba haka aka bi ba, wallahi akwai matsala. So ana addini ne da ƙarfin hujja. In annabi ya ce mu yi kaza, sai mu yi. Ran da ka binciko na hadisin da ba mu san da shi ba, kace mana gashi nan kuma ga abin da annabi ya ce a fili, muka duba sharhan da malamai suka yi, sai ka canja mu. Amma yanzu mun ga hadisai, mun zauna da manya-manyan malaman duniya a Saudiya, sun ce mana ba haka ba ne, ga yadda annabi ya karanta. Na zauna da Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan, ya ce a ba haka annabi ya faɗa ba. Waɗanda muna ga sun yi jikoki da mu a haifi a shekaru da a ilimi, kuma duk duniya ta san malamai ne. To mu muna addini ne da me? Da hujja. Wancan abubuwan an yi su 2001 lokacin wa'azin shari'a, amma bai gyara al'amura ba. Saboda me? Saboda a yadda muka fahimta ba haka annabi ya ce a yi abu al'amarin ba. Duk yadda muka ga annabi ya ce ayi, wallahi haka za mu yi. In yau a masallacin nan kace kaka hadisi annabi ya ce a fita da lange, wallahi sai na gwada. Sai mun gwada, saboda mu ba wanda muke bi sau da kafa sai manzon Allah. Kawai abu ya tabbata a bakinsa, malamai kuma su ce haka ne ma'anan hadisin. To aikin mu shine sami'ina wa ata'ana. Kowa a cikin mu zai bauta Allah da abun da ya fahimta ne. So abun da ka fahimta sai ka yi. Ni abun da na fahimta da shi zan yi me? Da shi zan yi. Allah ba zai tambaye ka akai na ba, zai tambaye ni akan ka ba. Amma zai tambaye ni akan kaina, yaye na yi, kuma me ya ilmantar da ni, shin na yi daidai ko ban yi ba. Mafhum? Tayyib. Sai na shida, sai na gabe ce, wala tafirra min az-zahab, kar ka gudu daga filin daga. Wa in halakta wa farra ashabuka, koda kuwa duk sauran mutane sun gudu sun barka, in zaka iya tsaya a filin daga, kai ka tsaya. Wa anfik min tawlika ala ahlika, ka ciyar daga taul, shine alghina, daga arzikinka akan iyalanka, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa may yastati minkum tawlan, cikin Nisa aya ta 25. So ka ciyar daga arziki wadatarka akan iyalanka, kuma wala tarfa asaka an ahlika, kar kuma ka riƙa daga sanda akan iyalanka kana yawan dukan su. Sunna ta karantar da mu da cewa mutum ya rataye bulala a ina? A gidansa. Annabi ya karantar da mu, hadisin ya cikin Adabul Mufrad, hadisi na 1229, yana cewa alliqu sawt fil buyut haythu yarahu ahlul bait fa innahu adabun lahu. Annabi ce ku riƙa rataye bulala a gida inda ƴaƴan gidan, yaran ya za su riƙa ga bulala in suna wucewa, saboda iya musu ladabi. Mun tashi muna kayana zauren mu akwai dorina ta mahaifina ta fata. In ka zo ka wuce, in ya kalle ta, shikenan, ba sai ce maka ba, za ka shiga taitayinka. Kuma duka dattawa da ba a raba su da me? Dorina ta fatan nan da aka dan mummurɗa ta da gashi gashi a jikinta. Amma ba dole ka ga an yi dukan ba, sai ta yi shekara ba a yi duka ba, amma daga sun je sai ga an ɗauko ta. To wannan sunna ne. Yara sai da ɗan barazana, sai ka rataye ta a falon ka dorina. In suna suka ce kalli kalli, kuna son tashi ko? Sai ka ga bakinsa alaikum ya sulale. Ba sai ka saukar ba. In ka ce kullum sai ka saukar, to zuciya za ta bushe, sai su daina tsoron. Saboda yaro yana tsoron duka, dimo kuma ka zama kullum sai ka daka, to za a gari da baya tsoron duka, baya tsoronta. To kar ka kai matakin da kullun dukan ne, sai ta ci tira matuƙa daga sai a musu ladabi da ita. Amma rataye wanda nuna ta suna motsi, to ku duba, kun ga dorin nan ko kuna son tashi ne? In abba kar ka tashi, to kowa shiga taitayin sai ya isa. Amma ka zauna gida babu dorina, to akwai matsala. Dole sai akwai abun ladabtar da yara. Ba za a ladabtar da su kullum ba, sai dai a nuna musu akwai abun ladabtarwa, su shiga taitayin su. Haka ake so. Sannan wa khifun fillahi azza wa jalla, ka riƙa tsoratar da iyalanka a cikin haƙƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama kullum kana zama da iyalanka kana musu me? Kana musu wa'azi, kana jan hankalinsu akan bin dokokin Allah. Yanayin ɗabi'a na iyali, in babu wa'azi, so iyalai suna da son jin daɗi. Jin daɗin nan mafiya yawa, ko na halal ne ko na haram ne, kaɗan ne ke cewa no. Haƙƙinka ne kai mai gida ka riƙa nisantar da su daga dukkan abu na haram. Ku yi haƙuri da duk abin da Allah ta'ala ya baku, ku yi haƙuri da shi, shi nake kawowa. Idan aka ce za a kawo muku haramun, to haramun wuta za ta kai ku, ba aljanna ba. Kai haƙƙinka ne ka riƙa musu wa'azi.
Ga irin Suratul Tahrim aya ta 4, ga ayoyi da dama a Qur'ani da Allah yake mana wasiya akan jan hankalin iyalai, kaman ku anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum. Wajibi ne a riƙa tsoratar da iyalai a cikin haƙoƙin Allah. Kar ya zama gidanka babu lokacin jin wa'azi. Ya zama a gidanka akwai tasha ta wa'azi da za a zauna lokaci a ji wa'azi, ko a kunna a rediyo, ko a ma waya ne in ka ji wa'azi mai amfani a YouTube ne ko kuma a WhatsApp. Ka tara iyalan sai ka ce na ji wani sako muhimmi, duk bai wuce minti 10 ba, 15, minti 5, sai ka zo da sai ka kunna ka ce kowa ya ji. In an ji, to me muka fahimta, me muke yi daidai, to mu gode Allah, ina muka kuskure sai mu gyara. A kullum a matsayin mu na 'yan adam za mu yi kuskure, kuma duk ɗan adam har ya koma ga Allah akwai room for improvement wajen kyautata alaƙa tsakaninsa da Allah. Ba ran da imanin mu zai kai geji wai mu ce yanzu mun kai 100%, wallahi babu ranar. A kullum duk wayewan gari akwai wata dama da dace mu ƙara ƙoƙari a kai. Musulmi na ƙwarai shine wanda shekaran jiyansa bata kai jiya ba, jiyansa bata kai yau ba, yau ɗinsa ba za ta kai gobensa ba. Bala'i ya kai bala'i idan ya zama jiyan mu tafi yau, kuma ya zama yau ɗin mu tafi gobe. Muna ƙara kusantan kabari, al'amari na lalacewa, ba bala'i da ya kai wannan. Abinda Allah yake son mu da shine ya zama kullum gaban mu yafi bayan mu kyau. Wannan shine hanyar da za mu tsira. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da abubuwa da muke karantawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.